Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, ga labaran Matashiya TV, mai karanto Amina Imam Marasuwa. Farko ga muhimman kanun su. Babbar kotun tarayya da ke jihar Kano ta hana shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓar Ganduje dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda huɗu tare da bayyana hukumomin da za su riƙe. Gwamnatin jihar Borno za ta fara baiwa ɗaliban jinya da ungozoma tallafin karatu na ₦30,000 kowane wata domin inganta karatun lafiya a jihar. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta yi nasarar lalata haramtattun ƙwayoyi a jihar Legas da jihar Ogun. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Alhamis, 9 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiya. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasara a gaban babbar kotun tarayya da ke jihar Kano. Babbar kotun ta jingine dakatarwar da shugabannin APC na mazaɓar Ganduje suka yi wa tsohon gwamnan na jihar Kano. Alƙalin kotun, mai shari'a Abdullahi Liman, ya umarci shugabannin APC na mazaɓar Ganduje da kada su yi aiki da umarnin babbar kotun jihar na dakatar da Abdullahi Umar Ganduje. Mai shari'a Abdullahi ya kuma yi hana duk waɗanda umarnin babbar kotun jihar ya shafa bin umarnin har sai an saurari ƙarar da Ganduje ya shigar ta neman a yi masa adalci a saurari ɓangaren sa. Wannan umarnin dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan babbar kotun jihar ta amince da buƙatar shugabannin APC na mazaɓar Ganduje da ta dakatar da tsohon gwamnan na Kano. Shugabannin dai sun dakatar da Ganduje ne saboda zargin cin hanci da rashawa da almundahana da gwamnatin jihar Kano ke yi masa. Kotun ta kuma sanya ranar 30 ga watan Afrilu domin sauraron buƙatar da Abdullahi Umar Ganduje wacce lauyansa Jazuli Mustapha ya gabatar a gabanta. Waɗanda ake ƙara a cikin ƙarar sun haɗa da Haladu Gwanjo na Lami Mai AC, Muhammadu Baiti Ɗanlami Geta, Musa Lado, Laminu Sani Barguna, Umar Sanda, Auwalu Galadima da Abubakar Daudu. Sauran sun haɗa da Rundunar 'Yan Sandan Najeriya, Kwamishinan 'Yan Sandan Kano, Hukumar 'Yan Sandan Farin Kaya DSS da Hukumar Kare Farar Hula NSCDC. Gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda huɗu tare da bayyana ma'aikatan da za su fara aiki. Manema labarai sun rawaito gwamnan ya ambaci cewa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin kwamishinan ma'aikatar matasa da wasanni, sai Abdul Garko a matsayin kwamishinan ƙasa da na jihar Kano. Sannan an naɗa Shehu Aliyu Elmedi a matsayin kwamishinan ayyuka na musamman, sai Adamu Aliyu Kibiya kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar. Gwamnan ya kuma ja hankalinsu da su zama masu gaskiya da riƙon amana a dukkan lamuransu na yau da kullum. Ya kuma buƙace su da su mai da hankali wajen taya shi sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka ɗora masa. In za a iya tunawa, Majalisar Dokokin Jihar Kano tun a watan da ya gabata ne ta kammala aikin tantance sunayen sabbin kwamishinonin da gwamnan ya tura musu domin naɗa su a matsayin kwamishinoni. Har ila yau a wannan rana gwamnan ya jagoranci rantsar da sabbin masu ba shi shawara da su ma Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sahale masa ya naɗa su. A nan kuma babban ɗan shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya kai ziyara ofishin yaƙi da cin hanci na jihar Kano. Abdulaziz Ganduje ya kai ziyarar wurin shugaban hukumar Muhyi Magaji Rimin Gado domin nuna goyon bayansa kan binciken Ganduje da ake yi. Abdulaziz ya kai ziyarar ne a jiya Laraba 17 ga watan Afrilu, inda ya ce binciken ya yi daidai kuma ya zo a kan gaba. Ya bayyana goyon bayansa kan tuhumar mahaifinsa da mahaifiyarsa da kuma ɗan uwansa da hukumar ke yi. Sai dai ya nuna damuwa kan yadda aka cire shi a matsayin daraktan wani kamfani da ake bincike ba tare da saninsa ba. Ya bayyana cewa cire shi da aka yi ba a bisa ƙa'ida ba rashin adalci ne ƙarara, wanda ya ce hakan ya saɓawa doka.
Abdulaziz Ganduje ya ce wani mai harkar gine-gine ya yi masa magana wurin taimaka masa siyan filaye a Kano, inda ya yi masa tayin maƙudan daloli. Ya ce a cikin tayin har da kuma kamisho na maƙudan kuɗi har naira miliyan 35 domin taimaka masa a siyan filayen a jihar Kano. A baya dai kun ji cewa jigon jam'iyyar APC a jihar Kano, Musa Ilyasu Kwankwaso, ya magantu kan binciken tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje. Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Kano ta ƙaryata rahotannin ɓarkewar wata sabuwar cuta a ƙauyen Gundutse da ke ƙaramar hukumar Kura. Jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar, Ibrahim Abdullahi, shi ne ya bayyana haka a wata tattaunawa da wayar tarho da jaridar Leadership a jiya. Ya ce mutane bakwai ne suka mutu a cikin al'umma sakamakon tsananin zazzaɓin cizon sauro da zazzaɓin typhoid, ba wata sabuwar cuta ba. Ya bayyana cewa bayanan da aka samu daga bincike da sa ido na masana DSNR a ƙaramar hukumar sun nuna cewa sananniyar cutar zazzaɓin cizon sauro da typhoid da ta ɓulla cikin al'umma a cikin watan Ramadan a halin da ake ciki. Cikin watan Ramadan. A halin da ake ciki, Abdullahi ya ƙara da cewa gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki sun ɗau matakan shawo kan lamarin yayin da ake ci gaba da sa ido a kai. Masu kallon mu, kada sha'afa, kuna kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, duk a Matashiya TV, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com. Ko ku kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku akan lambar wayar mu 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da biyan ɗaliban jinya da ungozoma tallafin karatu ga kowane ɗalibi har naira 30,000 duk wata a faɗin jihar. Gwamna Babagana Umara Zulum ya tabbatar da haka ne a jiya Laraba 17 ga watan Afrilu yayin bikin ƙaddamar da tallafin karatu ga ɗalibai 'yan asalin Borno a Maiduguri, babban birnin jihar. A cewar jaridar Daily Trust, gwamnan ya tabbatar da cewa ɗalibai 997 ne suka fito daga jihar ne masu waɗanda za su mori tallafin. Ya ƙara da cewa tallafin an yi shi ne ga ɗaliban lafiya domin ƙarfafa musu gwiwa da samar da wadatattun ma'aikatan lafiya a jihar. Jawabin nasa ya nuna gwamnatin za ta kashe jimillar naira biliyan 1.3 a kan ɗaliban a matsayin tallafi. Gwamnan ya kuma bayyana cewa tallafin ya shafi kuɗin makaranta da alawus da za a rinƙa ba su duk wata. A cewar gwamnatin, ɗaliban za su rinƙa karɓar alawus ne daga shekarar da suka fara karatu har su kammala. Gwamnan ya yi alƙawarin ba da aikin nan take ga duk ɗaliban da suka nuna bajinta a lokacin karatun nasu. A nan ma gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da kwamandan hukumar CPG a jihar, Kanar Rabi'u Garba mai ritaya. Gwamnatin ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin Abubakar Nakwada ya fitar. Nakwada ya bayyana haka ne a jiya Laraba 17 ga watan Afrilu, inda ya ce dakatarwar kwamandan hukumar CPG ta fara aiki nan take. Sai dai sanarwar bata bayyana wato dalilin da ya sa gwamnatin jihar ta dakatar da kwamandan ba. Manema labarai sun rawaito cewa dakatarwar ba ta rasa nasaba da hirar da kwamandan ya yi a gidan rediyo. Kwamandan ya yi hirarsa ne a gidan rediyon Vision da aka wallafa a shafin Facebook, inda ya zargi gwamnatin da rashin taimakawa hukumar da kuɗi. Kanar Rabi'u ya ce tun bayan ƙaddamar da hukumar a watan Janairu, gwamnatin ba ta ba su komai ba da ya shafi kuɗi domin gudanar da ayyukansu. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya amince da fitar da naira biliyan 1.3 a matsayin tallafin. Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta yi nasarar lalata haramtattun ƙwayoyi a jihar Legas da Ogun. Hukumar ta samu nasarar ne a ranar Talata 16 ga watan Afrilu. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na Facebook, ta tabbatar da lalata jimillar kilogiram 304,436 da kuma lita 40,042 na haramtattun ƙwayoyi da kuma da ta kama daga sassan jihohin Legas da jihar Osun.
Hukumar ta lalata haramtattun ƙwayoyin ne da ta kama a bainar jama'a a Badagry da ke jihar Legas. Shugaban hukumar ta ƙasa Muhammad Baba Marwa ya ce lalata haramtattun ƙwayoyin da aka kama ya biyo bayan umarnin kotu ne. Buba Marwa ya yi kira domin samun ƙarin goyon bayan jama'a kan ƙoƙarin da hukumar NDLEA da sauran masu ruwa da tsaki da ci gaba da yi na daƙile matsalar sha da safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin Najeriya. Marwa ya ƙara da cewa ƙwayoyin da suka kama nau'i ne daban-daban da suka haɗa da hodar iblis, cannabis da tramol. Shugaban ya kuma miƙa godiyarsa ga sarakunan gargajiya, shugabannin tsaro, malamai, ƙungiyoyi da sauran waɗanda suka shaida aka lalata ƙwayoyin. Duka-duka a nan ƙarshen labaran ya zo. A madadin wanda ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Amiya Sani Muhammad Usman nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.